أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin jalabi. Idan kana son jalabi na samun kuɗi sosai, dan Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan addu'ar. Wannan addu'ar ana yin shi ne a kwana 7, kuma idan ka fara yin sa, idan ka ji daɗin sa, za ka iya mai da shi lazimi. Insha Allah idan ka riƙe, kuɗi ba zai yanke maka ba. Ko da yaushe za ka kasance kana cikin samun kuɗi, kowane irin harka kake yi. Allah ban ya samu dace. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan na mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Wannan sirrin ana yin shi ne bayan sallah asuba. Ina fata an gane. Idan ka yi sallah asuba, kafin ka bar masallaci za ka yi wannan addu'ar. Idan ka yi sallah asuba, za ka iya tashi daga inda ka yi sallah, sai ka dan koma gefe. Bayan ka gama duk azkarin da aka yi bayan sallah, sai ka yi miftahul amal, wato istighfari 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100, sai ka yi ayatul kursiyyu, wato Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, zuwa ƙarshe. Idan ka ana yin kafa 313, 13 za ka fara yi, sai ka fara yin 300. Idan ka gama, sai ka yi suratul Fatiha 313, shi ma 13 za ka fara yi, sai ka yi 300. Ina fata an gane. Ayatul kursiyu 313, suratul Fatiha 313. Idan ka gama, sai ka yi wa annabi salati, sai ka daga hannu, sai ka yi addu'a. Insha Allahu wannan addu'ar idan ka yi shi a jere, ba so a ce wai ka yi a yin gobe ba ka yi. In dai kwana 7 kake zo ka yi, ka yi shi a jere har kwana 7 a jere. Insha Allahu tsakanin wannan kwana 7 za ka samu canji a rayuwarka, za ka fara samun alkhairi da yardan Allah. Wannan sirrin jalabi ne mai kyau. Na'am, Allah ban ya samu dace. Kuma idan ka fara yin sa, in ka ji daɗi, za ka iya riƙe shi ka mai da shi lazimi sosai. Insha Allah za ka sha mamaki. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu, ko ka kara tuntuɓe mu a kan WhatsApp number ɗin mu dan neman ƙarin bayani. Idan ka tura sako a WhatsApp, zai iya kasance ba za mu samu duba sakonka da wuri ba. Zai fi ka ajiye mana tambayarka a kan comment section namu. Insha Allah za mu karanta kuma za mu baka amsa da yardan Allah. Allah ban ya samu dace. Na'am, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ubangi ya samu dace kuma ya karɓa dukkanin addu'o'in da muke ta yi dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.